Sau nawa ne Allah subhanahu wataala ya ambaci kalmar sujuda a cikin Alƙur'ani mai girma?
Rahmatullah. Akramukallahu, barka dai. Malam yana tambaya sau nawa sunan sujjada ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. To akramukallahu, in Allah ya faɗi sunan sujjada a cikin Alƙur'ani mai girma sau adadi mai yawa. In aka tattara adadin ta, za ta kai kamar guda 60 da abin nan da shida. 66 ana ba da su sauyin a tsangayance. Sadi ya ɗauki 60 ko kuma ya ɗauki shida, sai a ce sauyin. Allah ya fara faɗan kalmar sujjada a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, inda Allah yake faɗa: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa abe wastakbar wa kana minal kafirin. To anan Allah ya fara faɗan sunan sujjada. Sannan sujjada ta ƙarshe kuma da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani tana nan a cikin sura Kalla la tudihu wasjud wa qatarib. To wannan wasjud ɗin to shine sujjada ta ƙarshe da aka faɗa. To akwai irin su sujjadan, irin su kharru lahu sujjadan, sujjadan haka, kalmar sujjadan guda 11 ana ba da ita yayin. Akwai kuma abin nan sajidina marasa ta'arifi ana ba da su guda biyar. Akwai kuma as-sajidina masu ta'arifi su ma ana ba da su guda biyar. Kowanne ana ba da su a bajjin bajjin, dukansu kuma suna zuwa a cikin sura makiya ne. Wannan guda biyar ɗin marasa ta'arifi su yadda ake riƙe su, wato akwai ayoyin da suke kamanceceniya. Akwai wa ulqiyas saharatu sajidin a cikin La'arafi masu mewa. Akwai kuma fa ulqiyas saharatu sajidin a can ƙasa a cikin abin nan, a cikin Shu'ara. To sai a ɗauko wannan wafa, sai a ɗauko wannan, wannan ɗaya, wannan ɗaya, ka samu sajidin guda biyu. To sai kuma ka ɗauko su ma akwai wasu ayoyi har yanzu guda biyu masu kamanceceniya, masu ma iri ɗaya su kan gaba ɗaya ma su ma guda biyu ne. Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Akwai irin wannan ayar a cikin Suratul Hijri. Sannan akwai irin ta exactly ita ma a cikin abin nan, a cikin Suratul Dawud. To in ka ɗauko ka samu guda huɗu kenan. Ga wancan biyu, ga wannan biyu. Sai kuma ka koma cikin Suratul Yusufa, iz qala Yusufu ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. To wannan li sajidin ɗin ka samu sajidi ne wanda ba ta alifi guda biyar. To haka ake yi. So in kuma kana neman masu ta'arifin guda biyar su ma, akwai guda uku a cikin Suratul Hijri. Sai ka ɗauko abin nan wata kallo baka fi sajidina, ita ma sai ka harhaɗa. Haka dai ake tada su guda biyar biyar, kowanne bajjin bajjin. Dukkansu suna zuwa a cikin sura makiya ne. Sannan kuma an samu wasu ayoyi guda biyu wanda su kuma wannan ayoyin kowace aya a cikinta Allah ya faɗi sunan sujjada har sau guda uku a cikin wannan aya guda ɗaya. Akwai a cikin Suratul Arafi a izifin abi fama kana da'awayhumu, a cikin wannan izifin na fama kana da'awayhumu, a nan Allah ya faɗi, walaqad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidina. Ka gani? Usjudu fasajadu lam yakun minas sajidin. Kaga an faɗi sunan sujjada guda uku a cikin wannan ayar. Sannan akwai irin wannan ayar ita ma da aka faɗi sunan sujjada guda uku a cikinta a cikin abin nan a cikin Suratul Isra'i, inda Allah yake faɗa: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa qala asjudu liman khalaqta dina. Fasajadu, usjudu li Adam fasajadu qala asjudu. Kaga ita ma an samu sunan sujjada guda uku. To haka dai suke zuwa. Akwai yasjudani guda ɗaya, akwai anasjudu guda ɗaya, akwai fasjudu mai fa ana ba da shi tilo guda ɗaya, akwai wasjudu masu irin su ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum. Wannan wasjudu mai wa ɗin ana ba da shi harfani guda biyu. Akwai asujudi mai ta irin ita wannan asujudi ana ba da ita guda shida, ana ba da ita baddin. Ita ta raba kafa, guda uku suna zuwa a cikin sura makiya, guda uku suna zuwa a cikin sura madaniya. Amma sai an gama na madaniya a jere, uku duka a jere, sai kuma a yi na makiya su ma a jere. Sannan guda uku kuma suna yin aya suna tsayawa, guda uku kuma suna zuwa a cikin karatu ɗaya amma a ciki yayi waƙafi, ana ba da su dai guda shida. Asajiduna guda ɗaya, wancan asajidina su ne guda biyar, sai kuma sajidina wanda ba ta alifi shi ma guda biyar. To akwai kuma asajiduna, at-ta'ibuna, al-hamiduna, al-abiduna, sa'ihuna, ar-raki'una, sajiduna. Wannan sajiduna guda ɗaya ne ana ba da shi tilo shi ma. Sannan kuma akwai abin nan, Yasjuduna su ma guda uku. To haka dai suke zuwa gaba ɗayan su dai su ne in ka tattara adadin su duka su ne suke kaiwa guda 66. Ana ba da su sauwin sadi ya ɗauki 60 yadda muka faɗa, ko kuma ya ɗauki shida sai a ce sauyin jumlatan kenan. Sannan a cikin su in ka tashi in akwai sunan masallaci shi ma daga ciki, daga nan aka ishtiƙaƙin sa daga ciki, kamar masjidu ko la masjidu ko al masjidi, shi ma yana kaiwa wajen guda 26. To in ka haɗa dai sun kai kusan 92 haɗa sunan masallaci ɗin kenan. Amma dai shi ba wannan layin ba a haɗa shi da shi, amma dai asalin kalmar daga nan aka cire shi shi ma. To haka dai ake ba da su. Wallahu ta'ala alam. Allah ya samu a cikin masu sujjada. Sujjada ita ce sanda mutum yake so ne ya samu kusanci da Allah, to yana a halin yana sujjada. In mutum ya yi sujjada to ya gama samun santa ta ganawa da Allah kenan. In mutum ya ɗauki Qur'ani yana karantawa, nan ma Allah yana magana da shi. In kuma ya zo yana sallah, nan ma yana ganawa da Allah. To wannan duk gurare ne da ake samun ijaba. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.